To masu kallo, muna dai ƙara godiya gare ku kuma yadda kuke bibiya, kuma muna ba da haƙuri yadda muka ci mintunan ku. Insha Allah yanzu za mu koma wajen Akram Kalla don ci gaba da shi wannan bayani din. Malam, kuna bayani dangane da dai neman ƙarin bayani dangane da masu kallo akan abin da ya cancanci a fitan mishi da kumusi kenan insha Allah.
Yauwa, yauwa. To kaga a nan izuwa nan, Malam Abdullahi, mun ƙaraso kan cewa mun gama bayani dama akan cewa khumasi ɗin nan ba sai mutum ya mallaki wani abu na musamman ake fitar masa da khumasi ba.
Mhm. Mhm. To. Mhm.
Ko da mutum abinci ya siya, sukari ne, magi ne, menene, matuƙar aka sai ana ta siya, amma duk wata ake siya, in duk sati ake siya, bayan shekara da ta kammala sai a ga cewa fa ga wani abu ya ragu, to wannan ragowar fa sai an fitar masa da khumasi.
Eh. Mhm. Ya shekara. Eh. To. Mhm. Haka.
To kuma mun kafin mu tafi hutu muna magana ne akan abin da ya shafi wato abin da ba shi da unwani na takassub.
Mhm. To.
Wato can muna magana akan kullu ma yasduqu alaihi annahu takassub fayajibu ala ma zada
Mhm. Babu. Mhm.
ala ma'unati sana, fayajibu fi ma zada ala ma'unati sanati al-khumus.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ko duk abin da yake ana ambatarsa a matsayin khumusi, wato fa'ida ne, takassu fa'ida ne na nema na wata harka da aka yi.
Na'am, akramakallah. Misdaƙi ɗin. Mhm. To. Mhm.
To wannan abin inda duk abin da ya karu a kan abin da aka yi amfani da shi a shekara, to za a fitar masa da khumusi.
Mm. To aka rage, duk abin da aka rage kenan.
Yauwa, sai za a fitar masa da khumusi.
Na'am.
To amma akwai abubuwan da yake ba su da unwani na takassub, kamar a ba wa mutane waƙafi, kamar a ba wa mutum kyauta, kamar a yi wa mutum wasiya.
Mhm. Mhm. Mhm.
A ce misali mutum zai mutu, sai ya ce, ko mutum kafin ya mutu ya ce ya ba wa wane kaza daga cikin dukiyarsa, idan ya mutu a bashi.
Na'am. To. Idan an ba da kenan ba.
To kaga almalul musa bihi, dukiyar da aka yi wasiya da ita.
To. Wasi. Na'am.
Ko kuma aka ce almirathu alladhi la yuhtasab,
To akramakallah.
wa mutum ne gadon da bai tsammanin zai samu ba.
To.
Yanzu misali kaga idan mutum ya mutu, kaga akwai at-tabaqatul ula, akwai at-tabaqatul thaniya, akwai at-tabaqatul thalitha.
Na'am, ƙwarai. Sai. Ƙwarai haka yake.
At-tabaqatul ula al-aba wal aulad, wato ɗabaƙa ta rabon gado kashi na farko, wato hawa na farko, su ne iyaye da wane ne?
Mhm, ƙwarai. Na farko kenan. Na'am. Akramakallah. Da kuma ƴaƴa.
Iyaye da ƴaƴaye.
Na'am, ƙwarai.
Kaga idan mutum ya mutu ya bar iyaye ya bar ƴaƴaye, to ba wanda zai hana wani gado.
Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Iyayen za su ci gado, haka ƴaƴan za su ci gado.
Ƴaƴan masu, na'am.
Kaga da iyaye da ƴaƴaye dukansu matsayinsu ɗaya a wajen gado.
Martaba ula. Ƙwarai.
Kaga wannan daman gado ne mirathun yuhtasab, gado ne wanda daman mutum yana tsammanin zai samu.
Misal. Na'am, akramakallah. Sosai.
Duk wanda babansa ya mutu ko babarsa ta mutu zai yi gado.
Mhm.
Duk wanda ɗansa ya mutu zai gaje shi, ko da ɗan nasa yana da ɗa.
Ƙwarai. Sosai.
Kaga ai babu matsala a nan. Kaga gado ne wanda ake da tsammani.
Mhm.
Amma akwai ɗabaƙa ta biyu, ko akwai ɗabaƙa ta biyu, akwai abin da ya shafi misali abin da ya shafi ‘yan uwa da kuma da kakanni.
To. Mhm. Ya ikhwa. Ikhwa. Mhm. Mhm.
To wannan ɓangare ɗin na ‘yan uwa da kakanni, kaga yanzu misali idan aka zo, to can ƙasa kuma idan ka sauka ta ƙasa ka tafi wajen ammomi da khaloli, ka tafi wajen ammomi da khaloli.
Ƙwarai. Akramakallah. Na'am. Tabaka thalitha.
To yanzu mutum kawai yana zaune sai a ce ai akwai wani, akwai wani.
Akramakallah. Wai ammomi da khaloli malam, ko za ku yi a fassara su da Hausa?
To gwaggwanni da ya ake cewa ammi, yawa ammi, kaga ammi ko amma shine dan uwa, dan uwa namiji ko yan uwa maza ko mata na ɓangaren uba, su ne ɓangare na awam, ammomi.
Yayu da ƙannai ko? Akramakallah. Mhm. Mhm. To. To. To akramakallah.
Khaloli kuma su ne yan uwa na mahaifiya, yan uwan mahaifi su ne ammomi maza ko mata, su kuma yan uwan mahaifiya su ne khaloli.
Na jani. Na'am. Na'am. Akramakallah. To akrama, to babu laifi malam.
Yawa su ake gaya masu gwaggwanni da menene dai gashi dai ko waɗanne wasu da yanda dai ake faɗa, amma almuhimmi an gane abin da nake nufi ko.
Eh, haka ne. Eh, sosai malam, haka yake.
To yanzu mutum yana zaune kawai sai a zo a ce masa ai ga wani can kun haɗu da shi a kakanni na nawa, Yanzu ya mutu ba shi da kowa, ba shi da ɗan uwa na jini sai kai.
An bincika kenan.
An bincika, an yi bincike, sai aka ga cewa wajen kakanninku na kaza kun haɗu da shi, ba wani ɗan uwa na jini sai kai a tare da shi.
Akram. Eh. Na'am, nasaba kenan.
Ba wani ɗan uwa na jini. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah.
Aula fi ba fi kitabillah.
Wannan akan maganar gado ne.
Ƙwarai sosai haka.
In dai da ɗan uwa na jini, illa iyaka yan uwa na jini ɗin nan wani ya fi wani kusa, wani ya fi wani kusa, na wanda ya fi kusa ya hana ne nesa, ko al-aqrabu ya hajibul ab'adu, ya ba ya hajibul ab'ada, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Al-aqrab kenan ya hajjub al-ab'ad. Na'am, a gama hasbal abal ƙa'ida, na'am.
Yawwa, kaga alal ka'ida.
Mhm.
To a nan wannan yanayi kawai mutum yana can na nesa aka zo aka ce masha Allah, ai kaga Alhaji wane ɗin nan mai kuɗin nan da ya rasu ba shi da ɗa, ba jika, ba kowa, bai bar komai ba sai kai.
Na'am. Akramaka. Mm. Eh. Mhm. Ya Allah. Mhm.
Kai kuma daman hula nawa ce.
Ya Allah.
Kaga wani gado ne da mutum bai taɓa tsammani ba, bai taɓa tsammanin zai samu.
Eh. Bai taɓa tsammanin bai ma ta yi ma bai san ɗan uwan shi ba ne.
Tana iya ma ba dan an tsananta bincike ba, ba za a gano cewa ɗan uwansa ba ne.
Akramaka sosai. Haka yake malam.
To a wannan yanayi aka ce to irin wannan gado ɗin za a fitan masa da khumusi ko ba za a fitan masa da khumusi ba?
To. To. To, abin ya zo ba zata kenan.
Yawwa, to shine a nan a bisa ihtiyadi da Sayyid Sistani ya faɗa, irin wannan almirathul ladhi la yuhtasab za a fitan masa da khumusi.
Mhm. Na'am. To, na'am.
Wasu kuma suka ce a mustahabbi ne a fitar masa da khumusi ne, shi ma bisa ihtiyadi ce wujubi a fitar masa da wannan khumusi.
To. Na'am. Akramakallah. To kai.
Aka ce akwai abin da na'am, sannan abin da ma yamliku bis sadaqati manduba.
Saboda abin ya zo cikin ba tsammani. To.
Mutum ne aka zo aka bashi sadaka, ba zakka aka bashi ba, ba khumusi aka bashi ba, ba kuma kyauta ce aka zo aka bashi ba, a'a sadaka aka bashi, ta sadaka dai ta mustahabbi.
To. Mm. Mhm. Akramakallah.
Amma wanda ya sadaka hannunsa hannun baiwa ne, da yawa ya bashi abin da kwari kwari ta yadda da ya ba har ya mallaki abin.
Eh, mai ɗan abin mai ɗan ƙwari-ƙwari ne. Akram. Eh.
Kuma misali wani ya ce to na wancan a bashi sadakar jari misali.
To, eh, na'am, ba kaɗan ba kenan.
Wancan alhajin ya duba ya ga wannan makwacin din nasa bawan Allah, ya ga cewa yana da buƙata a taimaka mar da jari, ya ce to wannan jarin na baka sadaka dubu kaza misali jari.
Eh, ga miskini ne. Akramakallah.
Kaga to aka ce to irin wannan sadaka din wanda kuma kaga an mallaka masa ita,
Eh. Mhm. Akramakallah.
za a yi haka ko?
Eh, eh, sosai mana ai akwai masu ai sosai.
Za a yi haka mumkin ko? Yauwa, ba kawai faradiyya ce, ba faradiyya ce fiqhiyya ba.
Wa kowane imkani ne akramakallah. Malam kenan.
To a wannan yanayi cewa zai fitar masa da kuma sai a nan ma shine wancan ihtiyadi din da sai Sistani ya ce za a fitar masa da khumsi.
Mhm. To. Na'am. To. Babu laifi.
To sai kuma kaga ta wannan ja,
Malam, afwan da ya kahin mai abu na gaba. Shin nan wurin kenan tunda ana lissafa irin abin da ya zo mutum, kamar ita tsintuwa tana iya shigowa cikin nan ko ya ne?
ai ita tsintuwa ai kaga ba ta mutum ba ce, ballantana ya ba da khumsi kenan, ai ba mallaka aka yi ba.
To. Akramakallah, wai in ya wuce shekara.
A ko ta wuce shekara ai ba a ce ma mallake ta ba ita tsuntuwa ko tsuntuwa ko da ta wuce shekara ai ba a ce shi kenan tunda baka sami ita ba kawai sai ka je ka cinye, ba haka aka faɗa ba.
Akramakallah. Eh. Malam. Malam kenan. To, kenan ita tsintuwa dai.
A yauwa, ba ta daga cikin wannan mas'ala ɗin.
To, na'am, akramakallah.
To ala ayi halin, to wannan shine.
Mhm.
Amma a nan ta ɓangaren abin da za mu ga mun yi bayani shine abin da Sayyid Qa'id shi kuma abin da ya faɗa shine dai irin waɗannan abin kyauta ne aka ba mutum ko irin wannan ko yauwa duk waɗannan abubuwa ɗin babu khumsi a cikinsu.
Mhm. Abu ya zo ba ka kamar sadaki ba shi ma da kuka yi haɗi da zama da ya gabata.
Sadaki shi ma da muka yi magana, macen da ta karɓi sadaki babu khumsi, sai dai yan wato ainihin za ta jujjuya kuɗin ne, to wannan kuma juyawan da ta yi shine za ta fitar da riba ɗin.
Mm. Abin to,
To wannan dai a taƙaice kenan dangane da wannan magana ɗin abin da ya shafi mai sadaki na duk dukiya ɗin da ake fitar mata da khums.
to babu. To sadakin da dukiyar duk da ake. To madalla malam.
Na'am.
To malam, bisa dukkan alamu abu na gaba ya kawo mu shine magana dangane da me ake cewa sana'a goma.
Na'am. Maganin mai gasa ko?
Yawwa, to shine wai idan mutum ya kasance yana da irin waɗannan sana'o'i, ta yi wurare daban-daban don ana yana da sana'o'i.
Na'am. Na'am.
To shin akramakallah cikin kowace sana'a kenan zai fitar ma da nata humusi cikin wannan riba ɗin da yake samu, ko kuma in ya fitar ma guda ɗaya ya isa?
To abin da ake nufi da sana'a daban-daban, Shine ba ana nufin misali kaga idan ka kalli harka ta kanti, mutumin da aka ce yanzu gashi yana da provision, kanti da ake sayar da kayayyakin masarufi ko yana da shago da ake sayar da kayan masarufi ko, to a wannan za ka ga abubuwa ne, ɗaruruwan abubuwa ake sayarwa a ciki.
To. Akramakallah. Eh, shago. To, na'am. Haka ne. Ƙwarai. Ciki ba, eh, ƙwarai.
A sai da shinkafa, a sai da magi, a sai da gishiri, a sayar da sukari, a sayar da omo, kowanne jinsinsa daban ne.
Sai da fulawa. Ƙwarai ƙwarai.
To wasu sukan yi tambaya su ce wai duk wannan abubuwan yanzu shinkafa sai an kalle ta an fitar mata da kumusinta, haka duk wani abu jinsi jinsi na abubuwan da ake sayarwa sai an fitar masa da kumusi. To a nan shine amsa abin da ake fitarwa da kumusi a kan sana'o'i daban-daban shine cewa istiƙilalin ita sana'a ɗin.
Oh.
Wato duk sana'ar da ake shin misali da za mu kaddara mu zo a ce a cikin shago ɗaya, can ɓangare yana sai da mu ɗauka irin su ƙaton sito ɗin nan, yauwa sai mu ɗauka ƙaton kanti ne komai ana siyarwa, ko kaman wani sto ne ake irin ake siyar da abubuwa a ciki, can har da kayan can ɓangaren kayan gini, can ɓangaren kayan harkar karatu, can ɓangaren harkar a kayan abinci, can ɓangaren harkar kayan aikin asibiti, can ɓangaren harkar kayan kaza, duk kuma shago ɗaya ne, duk na mutum ɗaya ne, kuma dukansu yana haɗa su ne a matsayin jarinsa ne, ya nemi hukunci ɗaya ne da su a wajensa.
Wannan cikin shago ɗaya kenan. To. An ce dai kayan miya dai komi duk rikice Ake buɗewa. Akramakallah. Kayan rufi. Akramakallah. Noma. To. Akramakallah. Sosai. Alhaji wane. Eh. Eh.
To a wannan kawai na ribar da aka samu na gaba ɗaya za a fitarwa da kumasi, ba tare tun da gaba ɗaya sana'o'in nan duk da suke a cikin wannan gurin duk abu guda ɗaya ne, ma'ana ya ɗauke su a matsayin sana'a guda ɗaya ce, illa iyaka ana sai da abu daban-daban.
To. Ba tare da duk na Alhaji ɗaya ne.
Don haka lissafin su ma guda ɗaya ake, idan aka zo an sai da kaza, an sai da kaza, an sai da kaza, shi kansa lissafa yake a cikin wannan shekara ɗin ya fi.
Akramak. To. In dai yana haɗa kuɗin wuri ɗaya kenan malam ko?
Ba magana haɗa kuɗi guda ɗaya ba ne, magana cewa dukansu a cikin inuwar sana'a guda ɗaya ya ɗauke su, yanzu a matsayin kawai harkar shagonsa ne.
Akramakallah, a nan wani lokaci ta yi kamar ana sai da kayan abun nan amma su nasu asusu daban, su kuma wannan duk dai duk abin.
To shi ne maganar da muke, idan ya zamanto cewa ya ɗauka duk wannan abu guda ɗaya ne, misali ko da mun ɗauka mai sai da wancan wanda aka sa ɓangaren sai da wancan kayan, in ya tara kuɗin, ya tara kuɗin dai a guri ɗaya ne kuɗin suke, guri ɗaya ake guri zai dawo da su wannan gurin gaba ɗaya, kuma dukansu za a yi musu sallama ɗaya.
To. Janibi siminti masala. To, wuri ɗaya ake sa su, ake sarrafa su. Yauwa.
Abin da ya a taƙaice a bisa al'ada ya ɗauki wannan abin gaba ɗaya duk sana'arsa ce guda ɗaya, amma da a ce ya bambanta sana'ar daban-daban ce, ba su da alaƙa.
To. To. To.
Waccan sana'a can yana da wani guri can da ake sai da menene, da ake sai da kayan gini, wannan harkar kayan ginin kwata-kwata ba ta da alaƙa da wannan harkar kayan provision da ake kayan masarufi.
Can kayan abin. To, kenan a nan kuna son ku ce inda a ce yana da shago 10 a cikin gari amma duk unguwanni daban-daban masala.
Nan daban, ko da a ƙasa ɗaya ne yana da shaguna daban-daban, amma duk wannan branches ɗin rassa na wannan sana'a tasa duk ƙarshe yana lissafa su ne a matsayin abu guda ɗaya.
To. Na'am. Na'am akramakallah. Eh, da sana'a, eh.
Wani shekara ta yi yana ganin sana'arsa gaba ɗaya ta shagunan nan nasa da suke a gaba ɗaya ƙasa ɗin nawa ya samu, nawa ya samu riba.
To, na'am. Eh. Duk. To.
To kawai in ya haɗe su gaba ɗaya sai ya fitar masa da komasi.
Na'am.
Fa'idar wannan lissafin shine cewa yanzu idan ya zamanto cewa can ana sai da kayan masarufi, waccan harkar kayan masarufin wata sana'a ce daban da ya ƙirƙire ta kuma baya bai alakanta ta da waccan sana'ar ba.
To.
Kowace ya ɗauke ta a matsayin sana'a mai zaman kanta, ya mata lissafin ta daban, ya mata shirin ta daban, komai nata daban, wannan ma ya mata komai daban.
To.
To a nan fa'idar wannan shine idan mutum ya samu riba, idan ya zamanto cewa yana da shaguna a duk ƙasa baki ɗaya, ƙasa guda ko a gari guda, ɓangarori daban-daban yana da rassa, to sai ya zamanto cewa a wancan shagon na can unguwa kaza ko na gari kaza, bana ba riba aka samu ba, faɗuwa aka samu.
Na'am. Eh. Na'am. To. Eh. To, akramakallah.
To can kuma shago na unguwa kaza ko na gari kaza ko na waje kaza an samu riba. Shin yanzu kafin a fitar da kumusi riban nan za a je a cika wa wancan shagon da ya zamanto cewa ya faɗi, sai zama na abu ba a fitar da kumusi ba?
Okay. To. To, a ida cika a tadda shi kenan.
Za a yi haka ko kuwa ba za a yi haka ba? To shine muhimmancin wannan.
To.
In mutum a sana'ar tasa ya ɗauka cewa duka waɗannan ya rassa na sana'ar tasa, branches ɗin nasa, duka abu guda ɗaya ne, illa iyaka a unguwanni daban-daban, amma duk lissafin su ɗaya ne, ya ɗauke su a sana'a guda ɗaya ce, to a wannan lokacin in wani shagon ya gaza, ana iya ɗaukar ribar wani shagon a cika sa wancan shagon ya farfado, ba sai an fidda.
Mhm. Mhm. Mm. Ai a to.
In abin ya farfado da can ɗin ya cinye kumusin, shi kenan, kaga ba kumusi kenan.
To. To in an magana ɗaya ce kenan.
In magana ɗaya ce. Amma in daban-daban ne, waccan wata sana'a ce daban mai zaman kanta, lissafinta daban, yana da iri-irin waɗannan harkokin daban-daban waɗanda kowaɗanne matsayinsu daban, wannan ba ta da alaƙa da waccan, kowace lissafinta daban.
To. Eh. Mhm. Wasu ƙyalle. Na'am.
To a nan gurin idan waccan sana'ar ta gaza, tunda mai zaman kanta ce, ba za a ɗauka ribar waccan ba a zo a cika wancan sana'ar da ta gaza.
A nufi can. Eh. Na'am. Za a bari a ci gaba da lissafi.
Za a ci gaba wannan tunda mai zaman kanta ce, to za a fitar mata da kumusanta nata na kanta.
To.
Wancan da ya gaza ba za a cika sa mata ba. Kaga kenan almuhim menene ma'anar magana shine cewa mutumin da yake da sana'o'i daban-daban, sana'o'in nan daban-daban, kowace mai zaman kanta ce, kowace ita kaɗai ya tsire ta, bai alakanta ta da ɗaya ba, nata lissafin da komai daban-daban.
Mhm. Na'am akramakallah. Mhm. Eh. Akramakallah. Mm. Ya ware ma asusunta. Nata kwanta daban.
To idan waccan ta aka samu asara a can, ba za a ɗau ribar can a cika sa a wannan ba.
Mhm. Na'am.
Amma idan ya ɗauke su duk abu guda ɗaya ne, to in can ya gaza sai a ɗauki ribar can a cika sa wannan gazawar ta wannan ɓangare ɗin.
To.
Kaga a taƙaice kenan wannan ne abin da ya shafi wannan ainihin sana'o'i kenan, abin da ya shafi daban-daban.
Mhm. To ita haka ne ake fitar mata da.
Yauwa, haka ake fitan musu da kumusinsu.
Na'am.
Na.
To za mu ƙara zuwa abu na gaba da shi dai malam da ya kadda ku gajiya.
Na.
Shin dukiyar da aka fitar ma da khumusi a shekarar da ta wuce, shin yanzu muna cikin wannan shekara, ita wannan riba ɗin sai an sake fitar mata kenan?
To kaga abin da ya shafi duk dukiyar da aka fitar mata da humusi, to ba a sake fitar mata da humusi.
To.
Amma akwai wani yanayi, akwai wata magana, shine cewa yayin da mutum ya zo yanzu shekara ta yi, misali bara da ya harkarsa, bara waccan ya fara harka, ko kuma a lissafin bara waccan, shi lissafin shekarar bara waccan, kaga zuwa bara ya yi lissafi sai ya samu riba.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Na'am. Mhm.
Da ya samu riban nan sai ya fitar wa da ribar kumasi.
To.
Ita wannan ribar sai ya zama na kaga ai an fitar mata da kumasi, ba za a ƙara fitar mata da kumasi ba.
Eh.
To sai kuma ya ajiye ta, ko ya ajiye wani abu daga ciki.
Eh.
Da ya zamanto cewa wannan shekarar kuma daga bara zuwa bana kuma an ci gaba da harkoki.
Mhm. Eh.
Yanzu kaga dukiyarsa ta yanzu da aka ci gaba da juyawa, ai ita ma ribar da aka samu khumusi ya hau kanta.
Eh. Mhm. Ƙwarai.
Amma a can ɓangare guda kuma yana da wata dukiya ɗin wacce ya fitar mata da khumusi, riba ce ta bara waccan.
Waccan eh. Mhm.
Bara ita wannan ribar bara waccan ɗin tana nan, bayan an mata khumusi sai aka ajiye ta.
Tana daban. Mhm.
Yanzu bana ya zai yi?
To.
Shin za a ce yanzu tun da daman ai kana da kuɗin ribar bara waccan ka ajiye shi tun bara ya zo bana, to ai bai kamata kuma yanzu dan kayi kasuwanci ka ce sai ka fitar da wahalhalun shekara, misali ka ce shi kenan, ko kuma mu ce yanzu daga bara zuwa bana, yanzu dan ya samu riba ta bara waccan, sai mu ce to yanzu ba za ka ci daga cikin dukiyar da kake juyawa ba yanzu, sai ka ci daga cikin abin da ka ajiye ribar bara ko kuwa?
Eh. Mhm. Mhm. Riba. To.
Ina fatan magana ta fito.
Mhm.
Yanzu bara daga bara zuwa bana ai yana da dukiya yana juya ta, amma bara waccan zuwa bara shi ma ya yi harkokin kuma ya samu riba, amma riban nan bayan ya fitar mata da kumasi bai kashe ta duka ba, akwai wani abu ko kuma dukanta tana nan.
A dai ƙara yin bayani. Na'am akramakallah. Ƙwarai. Mhm. Mhm.
Yanzu sai a ce ma'unatu sana ta wannan shekara ɗin dole ya ci abin da ya tara, Ma'ana in ya zo fitar da khumusi ba zai lissafa abin da ya kashe da wahalhalu ba a cikin wannan shekarar da ta gabata.
Eh. Mhm.
Shine aka ce a'a, ba haka ake ba.
To.
Ba haka ake ba.
Na'am akram.
Wannan dukiya da ya riga ya fitar wa da khumusi ya ajiye ta tana nan, mutukar ita ma ba ya saka ta ta zama jari ba.
Mm. Mm. Ba ya juya ta ba ne.
Ka san wani lokacin ai mutum zai harkoki, bare ya harkokinsa, masha Allah, bara waccan yana harkokin zuwa bara sai ya zamanto an samu riba.
To. Eh. Mm. To. Mm.
Riban nan da aka samu aka fitar mata da kumasi, sai ya ce to ita ma ya saka ta, ya ƙara yawan jarinsa, ya ƙara yawan jari.
Ya ƙara jari. Mhm. To.
To wannan tunda duk da an fitar da kumasi, amma yanzu an jujjuya ta, yanzu tana cikin jari.
Ya maido da cikin asali ke.
Shi jarin ita da ta zama cikin jari ba za a fitar mata da kumasi ba, amma ribar da ta kawo yanzu in aka samu riba aka bana aka lissafa aka ga bara ai jari ya karu ko sakamakon ribar bara waccan da aka lissafa, ai kaga jari ya karu.
To. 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 Mhm. Eh, ƙwarai. Daidai ƙaro ciki. Eh. Na'am.
To wannan za a lissafta gaba ɗaya da asalin kuɗin da ƙarin da aka yi masa, zai ya zama abu ɗaya kenan, illa iyaka ya ƙara yawa ne.
To, duk za a yi. Ah, na'am. Eh, ƙwarai.
To sai a fitan masa da kumasi.
Amma inda daban take ba a juya ta ba.
Amma inda daban take, a ajiye take, ba a juya ta ba, ba a komai ba, to ba za a fitar da kumasi ba, tunda an riga an fitar mata da kumasinta.
Eh, ba buƙata. Na'am. Eh, ƙwarai an riga an fita. Na'am.
To nan ma a nan ma akwai wata magana cewa
Mhm.
a da mutum zai ci bashi, mutum zai fara harkar kasuwanci ko kuma zai fara wasu harkoki.
To. Eh.
Misali ya ce yanzu gashi ya fara harkokinsa, amma idan ya ce zai ci ya sha a cikin wannan dukiyar, to fa zai cinye kuɗin.
Da wannan jari eh. Kamar yana tausayin jarin nashi.
To yana tausaya wa jarin, sai ya ce to yanzu abin da ya kamata ya yi, ya je ya ranto kuɗi.
Eh. To.
In ya ranto, ko ya ranto kayan abinci, ya ranto abubuwan bukatunsa na gida.
Mhm. Na gida ba.
Sai ya je ya ranto abin, muƙaddara ya ranto abin shekara, ko kuma duk wata yana ranta ne a nufin cewa an buɗe wasu harkoki ne, in Allah ya da zuwa shekara za a yi lissafi yadda ta kama sai a sauke wannan nauyi ɗin, bashin da ake bin sa.
Mhm. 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 Sauke. To.
To tambaya shine yanzu cewa yanzu idan shekara ta yi, wannan dukiyar tasa kawai ya batta juyawa yake, kawai juyawa yake, juyawa yake, baya cin komai daga ciki, amma bukatunsa ne da kullum ina yake samu?
To. Mhm. Bayan buƙatu cikinta. Waje yake yinsu.
Ya yi rancen kuɗi ne.
To.
To a nan tambaya shine, shin dole ne dukiyar da ribar da ya samu ya fitar mata da kumusi, ko a'a zai fitar da wannan bashin, tunda ai ma'unatu sana ne?
Mhm. Eh, ƙwarai.
To a nan shine aka ce tunda bashin nan da ya ranta, ya ranta ne don ya biya bukatun ma'unatu sana ɗinsa, to tamkar a cikin dukiyar ya ci.
Mm. Mhm.
Da haka in shekara ta yi, tunda wannan jarin na ma'unatu sana ne, na bukatun yau da kullum ne aka siya aka yi ta amfani da shi, to sai a fitar.
To aka. Eh. Eh, ana ana sarrafa shi. To.
Idan aka samu riba, wannan riba kafin a fitar mata da kumasi sai a cire wannan bashin.
To, a fidda wannan bashi
Idan aka fidda wannan bashin, idan duk da haka ya ragu, to abin da ya ragu sai a fitar masa da yawwa, abin da ya ragu sai a fitar masa da kumasi.
cikin riba. To. Na'am.
Amma inda ba rance ba, bai ranta ba, yana cin a dukiyar amma yana takaitawa, ya kamata a ce ya ci abinci so uku, sai ya ci so ɗaya ko so biyu.
Eh. Akarmakalla, kamar yadda bayani ya gabata cewa wani lokaci mutum yana iya raba ƙafa. Ma'ana ta yi yana noma, in yana noma kuma sai ya zo ya ajiye shi gida.
Na'am.
Sauran kawai cikin wannan jari dai bai wuce wasu buƙatu kaɗan ba tunda yana da wani abun nan. Shi ya ne yake?
Shi daman kaga kamar yadda muka faɗa ai,
Kamar bai ba da jarin ƙarfi ba sosai ya ɗan.
shi wannan idan ai mun yi bayanin abincin da mutum ya kawo don amfaninsa na yau da kullum, siyowa ya ko kawo ko ma ta yaya ya kawo shi gidan nan, ai kaga idan ƙarshen shekara ta yi zai duba abin da ya ƙaru, abin da ya ƙaru zai fitar masa da kuma sai lokaci ya ƙare.
To. Mm. Eh. Mhm. Ƙarshe lokaci ya abun nan yana harara. Na'am. Lokaci da alama ya kawo jiki malam.
To masha Allah. To ala ayi halin idan muka rufe da wannan, idan muka rufe da ita wannan mas'ala ɗin, shine cewa don haka wannan bashi da mutum ya ɗauka zai menene, ba zai fitar masa, zai ribar da ya samu kafin ya fitar mata da kuma sai zai iya fitar da wannan bashi ɗin, wannan bashi ɗin sai ya biya, sannan sai kuma abin da ya raguwa sai a fitar masa da kumasi.
Abun. Mm. To. Mhm. Mhm. Fidda mashi da. To. Miƙdarin wannan bashi. Sannan sai in yayi saura babu laifi.
Yawwa.
To malam, ko za mu je abu na gaba kafin lokaci dai bisa dai dukkan alamu bai wuce minti 1.
To na ji kuna cewa lokaci ya saura minti nawa ya rage?
A to in saura minti dai muna iya tafiya lokaci na gaba sai mu ci gaba insha Allah.
Yawwa. To ban san abin da za ku karkariya da shi ba malam.
To abin da za mu karkare shine ɗin da abin da na faɗa na maimaita, na ƙara faɗa na ƙara maimaitawa, shine cewa ya kamata mutane kowa ya ƙara waiwayar kansa ya duba.
Mhm. Iya kalli kai ne.
Kuma sai ɗin nan ba sai mutum ya mallaki wani abin duniya ba ne ake fitan masa da kumasi.
Mhm. To.
Duk abin da kake mu'amala yau da kullum ta harkar nema, ya zama cewa daga bara zuwa bana ka auna ka ga bayan bukatunka da ka biya kuma ga wani abu ya ragu, sawa'un cirewa kake kana tarawa ko kuma haka dai lissafawa kai daga baya, jari ne ko aiki ne na gwamnati, aiki ne na albashi mutum yake, duk daga baya duk ya sassai abubuwan da ya abubuwan da zai buƙatu, amma sai ya zamana ko dai su abubuwan da ake amfani da su su ƙare, sai ya zamana sun ragu, ko kuma a kuɗi ne suka ragu.
Mhm. Mhm.
To duk wannan abubuwa ɗin ko sana'ar hannun mutum da yake da ita ko menene, to wannan abin da aka ga ya ragu a ƙarshen shekara, to za a fitar masa da kumusi, komai yawansa komai ƙarancinsa.
Mm. To malam, Allah saka da alheri.
Ilahi.
Insha Allah za mu koma wajen masu kallo kenan.
To insha Allah.
To masu kallo, bisa dukkan alamu dai lokaci ya sake dawowa, kun san lokacin gudu yake. Muna fatan za ku sake dakata mu kuma za ku yi shiri na musamman domin ta ba da taku gudunmuwar kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru.